Jarababbiyar ƙwaila kashi na shida. A can kamfani kuwa Shahid na bacci sai kusan ƙarfe 2 ya farka. Da sauri Hafiz ya ƙarasa bakin bed ɗin da yake kai yana mishi sannu. Ya taimaka mishi ya tashi zaune ya ɗan yamutsa kyakkyawar fuskar shi. Sannu brother, yauwa zan yi wanka. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 yanzu. Dafa kanshi kawai yayi tare da yunƙurawa ya sauko a hankali yake tafiya har ya kai bedroom. Da kallon tausayi Hafiz ya bi shi har ya shige bedroom ɗin, kana ya girgiza kanshi kawai yana mishi fatan samun sauƙi. Kusan minti 10 ya a bedroom ɗin kana ya fito ya shiga yin sallar azahar wanda tuni Hafiz ya yi tashi. Sai da ya idar ya yi azkar ɗin shi tukunna ya ɗan kwanta yana sauke numfashi. Wai bro, meye ya kawo ma wannan matsalar please? Abin ya bani mamaki, ko akwai wata damuwa ne tsakaninka da 'yan renin hankalinta? Ta yaya za a ce tun farko baka yi wannan matsalar ba sai yanzu? Abin fa akwai ɗaure kai, don Allah ka gaya min me ke faruwa ne. Ban ce ka gaya min sirrin aurenka ba, amma please ba zan iya jurar ganin ka a hakan ba wallahi. Please ɗan uwana, kar ka cutar da kanka saboda Lubna, kar ka yi duban cewar ƙanwata ce, ka ijiye wannan a gefe domin kai ma ƙanwarka ce. Kawai ka gaya min damuwarka, idan ma wani auren za ka yi, kawai mu je mu fara nema maka, amma ba zai yiwu ka zauna da cutar mace ba a jikinka domin kai ba yaro ba ne ba. Don Allah menene matsalar? Ya ƙara ce zancen yana riƙo hannun shi cikin tausayawa. Ajiyar zuciya Shaidu ya sauke yana jin wata iriyan ƙuna a ran shi tunowa da Lubna da ya gefe ɗaya kuwa ga fargaban abin da yake ji akan jaririyan yarinya a cewar shi. Yanzu kuma ga tarin tambayoyin Hafiz a gare shi, to me zai ce mishi? Wata zuciyar ta ce kai da Hafiz babu ɓoye-ɓoye a tsakaninku. Kuna fahimtar juna tun kuna yara, ba mai ɓoyewa wani damuwar shi ko da kuwa Isha ce ko Innayi suka yi musu ba daidai ba suna gaya wa junansu domin su taya juna jimamin abin. Yana cikin wannan zancen zucin ya ji saukar muryar Hafiz yana faɗar, Shahid, ko ba za ka iya gaya min matsalar gidanka ba kamar yadda nake gaya matawa? Ko yanzu lokaci ne wanda za mu fara yi wa juna ɓoyen abin da ke damun mu? Ashe yayi akwai ranar da za ta zo ka kasa gaya min wani abun wanda ya shafi rayuwarka? Shikenan ba damuwa, Allah ya yaye ma, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Cikin sauri ya riƙo hannun shi yana girgiza mai kai, idon shi har sun fara tara ƙwalla, ya ce ba ɓoye ma na yi ba bro. Abin ne ba daɗin faɗa wallahi. Ni kaina kunyar kaina nake ji akan wannan al'amarin, amma ba abin da zan kasa gaya ma na rayuwata, ka fahimce ni please. Zaune Hafiz ya kai ganin hawaye kwance akan fuskar ɗan uwan nashi, abin da bai taɓa gani ba tun bayan girman su. Komai aka yi wa Shaidu baya kuka, amma yau gashi yana yi. Lallai tabbas wannan babban al'amari ne. Please dan Allah ka gaya min ko menene, zan iya ɗauka. Komai munin shi kuwa, domin hankalina ya ƙara tashi akan lamarin ganin ƙwalla a idanuwanka. Ka gaya min kawai bro dan Allah idan har kana so hankalina ya kwanta. Idon shi ya rintse da ƙarfi yana jinjina abin da zai gaya wa Shahid ɗin. Please bro, tell me mana dan Allah. Ajiyar zuciya ya ƙara sauƙewa a karo na ba adadi kana ya ce, bana da lafiya Hafiz. Wallahi bana da lafiya. Bana jin sha'awar kowace mace tun tasowa ta har yanzu da nake ma magana. Wallahi mace bata gabana, amma abun mamaki sai gashi na kamu da muguwar sha'awar ƙaramar yarinya wacce bata san kanta ba. Ba wani abin halitta ya bayyana a jikinta ba balle na ce shine nake sha'awa Hafiz. Wallahi ko wannan halin da ka gani a ciki yanzu ita ce sanadi. Wannan ba abun kunya ba ne a gare ni, musamman idan ka san wace ce yarinyar. Ai sai ka ji kunya Hafiz. Wallahi na ji kunya. Har yanzu abin da na yi mata ya kasa barin raina. Ya faɗa tare da kifa kanshi a jikin Hafiz ɗin. Wani ɗan guntun murmushi Hafiz ya kana ya ce Jannat ce ko bro? Ita ce ka ke sha'awa ko? Kuma ita ce ka aikata wani abin idan dai har na tanka daidai. Wani irin ɗagowa ya a razane yana kallon Hafiz ɗin kafin ya ce ya aka yi ka san ita ce? Ko ita ce ta gaya ma na yi mata wani abu? Ya faɗa cikin harhaɗa magana kamar wanda ya razana. Murmushi Hafiz ya yi kana ya ce ko ɗaya, amma na jima da fahimtar kana son Janet, ba wai so na kana tsakanin yayan mahaifiyarta ba. So dai irin na soyayyar aure. Wallahi na jima da sanin hakan, kuma kana cewa yarinya ƙarama kake sha'awa na san ita ce, domin muddin akwai so dole ne sha'awa ta biyo baya. Ajiyar zuciya Shaidu ya sauke cikin wani irin yanayi ya ce ni ma na fahimta hakan bro, amma ta yaya zan bari wannan abun kunyar ya fita? Ta yadda aka yi ta saka ka a cikin wannan yanayin, ta hakan zaka bari ya fita? Tukunna ma me yasa da har ka ga ka kai wannan matakin ka ƙi bari ka samu nutsuwa da ita tukunna ka bar ta gudun faruwar irin hakan? Wani banzan kallon Shaidu ya watsa mishi kafin ya ce Na samu nutsuwa da ita kamar yaya? Na yi sex ɗinta ko me? No, ni ba abin da nake nufi ba kenan. Ina nufin ka yi romance ɗinta har ka samu nutsuwa. Na tabbata ba za ta hana ka ba. Eh, haka ne, ba za ta hana ni ba, amma da miye zan yi hakan? Jannat ko girma ba ta gama yi ba. Yanzu ma fa ta fara shi, ta yaya kake so na yi in ba wahalar da ita zan yi ba? Wannan ma da ya faru ita ce sanadi, kuma bata san ya za ta sama mini nutsuwa ba. Ya faɗa cikin damuwa. To ai kai ne zaka koya mata yadda za ta sama maka nutsuwar. Haba mana bro, sai ka ce ba namiji ba, cewar Hafiz. Ido ya buɗe mishi kaɗan lokacin kana ya ce, ba za ka gane bro, abin da kunya fa. Kuma me za ka yi ma Jannat? Ya zama dole sai ta ga girma na a wannan shekarun nata, kuma hakan bai dace da ita ba. Ni ma kuma ina jin kunyar ta, yarinyar da na rena da hannuna kuma na koma ina neman nutsuwa da ita. Ina, gaskiya ba zan iya ba. Ya faɗa yana girgiza kanshi. Kallon sa kawai Hafiz ke yi cikin tausayawa kafin ya ce, please bro, ka auri Jannat mana idan har da gaske kake yi mata wannan son, kaga sai kai maganin matsalar ka. Hafiz ya faɗa cikin gaskiya da gaskiya har cikin ranshi. Da hakan ƙirjin Shaidu ya buga, da mugun mamaki yake kallon Hafiz. Shi ko girgiza mishi kai yayi alamar tabbatarwa ga maganar shi. Na auri mai Jannat fa kace, Hafiz ya faɗa da mamaki. Eh mana, duk macen da ta kai matsayin da Jannat take a ranka, ai aure shine mafita. Idan ba haka ba wata rana za a yi barna, domin kuwa idan yanzu kana jin kunyar ta, a kwana a tashi za a waye gari ka daina ji, kaga za a samu matsala wadda ba ma fata. Please bro, ka fahimce ni mana. Shiru ya yi mishi bai kuma cewa komai ba. Hakan Hafiz ya ƙara ci surutun shi har ya gaji dan kanshi ya shiru. Sun jima a kamfanin kamun su fito, a tare suka nufi gida. Lubna na zaune a falo Jannat ta shigo, fuska jaga-jaga da hawaye, ta sha kuka har ta gaji. Kallon Lubna ta cikin shagwabar da ta saba ta ce, please Aunty Lubna, har yanzu Uncle Shade bai dawo ba? Ya ta tambaya tana matsar kwalla. Wani banzan kallon Lubna ta watsa mata kana ta ce, ya dawo, sai aka yi yaya? Wani irin murmushi ta saki wanda ke nuna tsantsar farin cikinta ta ce, oyoyo uncle, wayyo Allah Uncle Shaidna, ina ka je ka barin ina ta neman ka, ta faɗa tana ƙoƙarin haurawa bedroom ɗin shi. Wata muguwar tsawa Lubna ta buga mata wadda ta sa sai da ta firgita ta juyo a razana tana kallon ta. Kar ki kuskura ki shiga bedroom ɗin nan wallahi, marar kunyar ƙarya kawai, shegiya mai siffar karuwa. In kika maƙali mutum kamar wata kaska, ina ya je ya barki da iskancin ubanki, me zai miki? Ya je gun da za a iya ɗaukar ɗawainiyar shi ne wadda za ta ba shi farin ciki, ba ke ba da za ki saka shi a gaba da fitinar tsiya. Wai wani ina ya je ya barki? To idan bai je ba ke uwar me za ki yi mishi? Wallahi idan na ƙara ganin ki tare da mijina sai na karya ki a gidan nan. Ta faɗa tana huci kamar mai faɗa da sa'arta. Wani irin ƙololo ne ya tsaya wa Jannat cikin tsiwa da ƙanƙance ido ta ce, duk abin da yake so zan mishi Anty Lubna, ko da kuwa rayuwata yake so zan bashi. Ki ma daina faɗar uban me zan mishi, domin komai zan mishi kamar yadda zai mini, saboda Uncle Shade rayuwata ne. Wallahi muddin babu Uncle Shade ni ma babu ni. Kuma wallahi Allah ba zan daina maƙale mishi ba, domin yanzu ma na fara, sai dai ki kashe ni. Ta tsinci kanta da faɗar hakan ba don sanin ma'anar haka ɗin ba, sai dan ganin shine amsar maganar da Anty Lubna ɗin ta mata. Tunda Jannat ta fara magana Lubna ta waro idanu jin yadda ƙaramar yarinya ke zaro mata magana mai zafi haka. Tana jin Jannat ta shiru ta yi kanta tare da ɗaga hannu za ta wanke ta da mari, tana faɗar, ni sa'ar ki ce da zaki gaya min magana hakan san ranki? Wallahi sai na yi maganin ki a gidan nan. Naga kin taɓa min ‘'yata idan har kin cika ‘'yar halak. Ta ji saukar muryar Shahid cikin ƙaraji da tafasar zuciya, domin tun lokacin da ta daka wa Jannat tsawa suka shigo gidan shi da Hafiz, duk abin da ya faru akan idanuwansu ne. A razana ta juyo tana kallon su yayin da Hafiz ke watsa mata wani mugun kallo cikin tsana da jin haushinta. Jannat kan tana jin muryar uncle ɗin nata ta kwasa a guje ta faɗa jikin shi, aiko ya karɓe ta shi ma ya matse ta sosai a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Kuka ta saka tana ƙara shigewa jikin shi, shi kuwa ya limshe kyawawan idanuwan shi yana sauke ajiyar zuciya. Kallo ɗaya zaka musu kasancewar ba ƙaramin so suke wa junansu ba. Da kallo kawai Hafiz ke bin su. Wani irin ƙololan baƙin ciki ne ya lulluɓe Lubna cikin takaici ganin yadda ya wani rungume Jannat a gabanta, abin da bai taɓa yi mata ba duk da kasancewarta matarsa, amma ya zo ya yi wa Jannat a gabanta. Ya ishe a gabana kake rungumar wannan ƙwailar kana limshe idanu, a gabana zaka rungumi wannan jinjirar? Wallahi Allah ba zan yadda ba. Dole ne yau na san matsayin Jannat a gare ka. To wallahi na yi mata dukan tsiya a gidan nan.
Sai yanzu ya ɗago da jajayen idanuwan shi yana kallon ta cikin tafasar zuciya ya ce, "Ita wannan ƙwailar da kike magana, ita nake yi wa kallon mace ba ke ba, domin ta fi ki komai a idona. Sabida ke da namiji ba ku da bambanci a gare ni, ashe kuwa ƙwaila ta fi ki matsayi. Kuma ki ma daina zance a kan shi, domin ita ɗin rayuwata ce, kamar yadda kika ji ta gaya miki ni ne rayuwarta, ni ma ita ce rayuwata. Saboda hakan wallahi ki taka a sannu, zancen duka kuma da kika yi, kar Allah ya sa ki fasa. Ga guri dan Allah ki dake ta kiga." Ya ƙara ce zancen yana ƙara manna Jannat a jikin shi. Murmushi Hafiz yayi yana girgiza kanshi alamar zancen Shahid ya yi mishi daɗi. Ita ko Lubna wurin irin mugun baƙin ciki ne ya rufe ta cikin ƙunar rai, ita ma ta ce, "Yanzu ni zaka ci wa mutunci yaya Shahid a gaban wannan jinjirar?" Wani mugun kallo ya watsa mata mai nuni da cewar zancen take so. A hasale ta ce, "Ita ce mace ko? Hum, duk da ita ce mace kake kwaso tarkacenka ka zo wurina saboda ni ke da abin baka. Ashe kuwa kaga zancen ka ba zai ɗauku ba, sabida ban gani a aikata ba. Idan so kake yi na yadda da zancen ka na cewar Jannat ce mace, to ka aure ta idan ka isa, sai ta zama mace ta gaske a gare ka. Tukunna zan yadda da cewar tabbas ita ɗin mace ce a gare ka ba jinjira ba. Kaga sai a yi auren sugar daddy, domin ka wuce saurayi a gare ta tunda ka yi zaman saurayin uwarta. Domin ina da labarin komai akan soyayyarka da Adda Murja ta yi ma, amma ka ƙi aurenta, to yanzu sai ka auri 'yarta ka zauna da 'yar cikinka." Tunda ta fara maganar Jannat ta ɗago daga jikin shi tana kallon ta, kalamanta na mata yawo a ƙwaƙwalwa. A hasale Hafiz ya ɗauke ta da mari cikin zafin zuciya zai ƙara mata wani, shaida ya saurin riƙe hannun shi yana girgiza kanshi tare da sakin wani muskilin murmushi, yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "My Jannat." Ya faɗa yana jan sunan. "Na'am Uncle Shet na." Ita ma ta amsa kamar yadda ya kira ta. "Za ki auri uncle ɗinki? Kin shirya auren sugar daddy kuma ki bashi abin da ake mishi jawabi?" Ya tambaya yana hura mata iskar bakin shi a kunne. Limshe kyawawan idanuwanta ta kana ta ce, "Eh Uncle Shet na, na shirya karɓar komai daga gun sugar daddy na." Ta faɗa tana shafo sajen fuskar shi. Kiss ya manna mata a gefen fuskar ta tare da sakin murmushi yana faɗar, "Good girl." Kana ya ɗago ya kashe wa Lubna ido ɗaya. Ya juya kawai ya fice riƙe da hannun Jannat. Murmushi Hafiz ma ya fice tare da nufar part ɗin Ishi. Shi kam Shedi yana fita mota ya saka Jannat, kana ya ja motar ya fice daga gidan. Wani irin ihun kuka Lubna ta saka, domin sai ta ga kamar ta yi zancen ne don ta tura wa Shahid da Jannat haushi, amma sai ta ga kamar reshe na neman juyewa da mujiya. Shahid kan bai tsaya ko ina ba sai harabar Money Hotel. Yana yin parking ya fito tare da buɗewa Jannat, ita ma ta fito. Ya riƙo hannunta suka nufi cikin hotel ɗin. A reception ya tsaya an biya kuɗin, kana ya karɓi key ɗin room tukunna ya koma ya riƙo hannunta suka haura sama. Suna shiga room ɗin ya ijiye ta a gefen bed, kana ya manna mata kiss a goshi. "Ina zuwa my angel, zan yi wanka kin ji?" Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya. Cikin shagwaɓa Jannat ta ce, "Ni ma ka yi min uncle, tun safe ban yi wanka ba, ina ta kuka tun da ka ƙi dawowa, kuma na san baka da lafiya." Ta ƙara ce zancen tana matsar ƙwalla. Ido ya ɗan zuba mata na wani lokaci kana ya ce, "It is okay, zan miki, bara na fito." Ya faɗa yana juyawa ya shige bedroom ɗin. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta. Yana shiga ya sakarwa kanshi ruwa yana jin yadda marar shi ke murɗa mishi a hankali. Limshe kyawawan idanuwan shi yana tunanin abubuwan da suka faru tun wayewar garin yau har kawo yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke a fili ya ce, "Zaki san ko da wa kike yi Lubna." Daga hakan ya yi wankan shi ya fito. Inda ya barta a nan ya same ta, sai dai yanzu ta cire doguwar rigar jikinta, daga ita sai vest da pant. Da sauri ya ɗauke idanuwan shi daga kanta ya nufi mirror ɗakin yana duba kayan da ke saman shi ko akwai abin da zai iya amfani da shi. Ita kuwa ganin ya wuce ta ne yasa ta ce, "Uncle, baka yi min ba." Shiru ya yi mata kamar bai ji ta ba. Tasowa ta yi wurin shi ta ce, "Uncle Ed." Ya yi mata banza. Kusan sau biyu tana kiransa amma bai ce mata komai ba. Kawai ya zuba mata ido yana kallon ta. Aiko ta shaƙa kawai ta saka mishi kuka tana cikumo tawul ɗin da ke jikin shi. Da sauri ya goce yana riƙe hannayenta, cikin sauri ya sunkuce ta kawai zuwa bedroom ɗin. Ya dire ta, sai dai ba da bath suke amfani ba. Dole ne sai a tsaye za ka yi wanka. Yana ijiye ta ya shiga cire vest ɗin jikinta domin ta saba da yana mata wanka, ba wai yau ne karo na farko ba. Tana gama cirewa kafin ya gama daidaita ruwan su yadda yake so ya fara mata wankan, ko da ta juyo ta koma sikitar. Wani irin yawu ya haɗiye a lokacin da ya tozali da fararen hips ɗinta kamar zai yi magana. Bai kama isa ka ce ƙaramar yarinya ce ke da wannan halittar ba.
Kafe ta yayi da ido ko ƙiftawa babu, gabaki ɗaya jinin jikin Shahid ya fara juya. "Uncle na," ta faɗa tana riƙo hannun shi. Wani irin numfashi ya sauke da ƙarfi yana lumshe kyawawan idanuwan shi. Dire-dire ta shiga yi tana kukan shagwaɓa, domin ita gani take yi halin shi da ya saba yi mata ne idan tana magana ya shiru.